أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، uwa, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, akwai jan hankali da nasiha da kuma ankararwa, musamman wata musiba da na ga tana ƙoƙarin tasowa, ko in ce ma ta taso. To kun san a ƙa'ida ta addini, duk lokacin da musiba ta taso, ba a samu wanda suke inkarinta ko kuma ankararwa ko kuma nuna wato ainihin haramcin haka ba, to da yawa mutane sai su ɗauka hakan daidai ne. Da farko dai, akwai mata yanzu da idan ana biki, ban sani ba ko ƙawayen amarya ne, da suke shiga irin ta maza, za a sa babbar riga. Wani sabon salo ne yanzu aka ɗauko dai na rashin mutunci da wato ainihin nuna ma Allah yatsa da nuna ma Allah bai isa ba. Shine yanzu mutane suka ɗauko. Daga wannan musibar sai wannan musibar. To mutane idan matuƙan ba su daina shiga layin Allah ba, to billahi lazi fa idan wata musibar ta taso ba san da za ta tsaya ba. Layin Allah ba abun wasa ba ne. Mace za ka ganta da riganta da wandonta da babbar riga irin namiji na namiji. Kayan maza zalla suke sawa yanzu. Wata sabuwar iskanci ne. Kai ka ɗauka wayannan yaran kamar ba iyayensu a duniya. To na farko, idan masu irin wannan abun ba su sani ba, ya kamata daga yau su sani cewa wannan abin da suke na shigan maza, shiga hurumin Allah ne. Domin hadisi, akwai wasu sashe na mutane da hadisi ya tattaro wanda Allah ya tsine musu albarka. Na tabbata dai ko dai tsohuwan garinka ko uwarka aka ce ta tsine maka, matsala za ka samu, bari a ce Allah da kanshi ne ya tsine maka. Ka kai da yin albarka kam dai sai da hali, kai da samun nasara a rayuwarka sai da hali. To ala ayi hal, akwai hadisi da ya magana ake cewa wala'ana Allahu imra'atan. A hadisin yake magana akan cewa wala'ana nisa'i birrijali. Yace wala'ana mutashabbihina minar rijali bin nisa'i wa mutashabbihati minan nisa'i bir rijali. Allah ya tsine ma mata da suke kwaikwayon maza da mazan da suke kwaikwayon mata. Wannan ko a tsarin halitta ko kuma a tsarin magana ko a cikin wani abu dai wanda mace ce take ɓanta da shi namiji ya shige shi, ko kuma wani abin da namiji ne yake ɓanta da shi mace ta shige shi. To duk wanda ta yi wannan tana samun tsinuwa a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan ya ce wala'anal mar'ata talbisu labasatar rajuli war rajuli yalbisu labasatal mar'a. Allah ya tsine ma namijin da yake shiga irin ta mata, kamar 'yan daudu da suke ɗaura zani, a ɗaura ɗan kwali, a fito ana nuna rashin kunya da rashin ladabi ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da kuma macen da take sanya kaya irin ta maza, a fito a ringa nuna ma azal Allah yatsa, a nuna cewa ba a da kunya. Yanzu irin wayannan matan ne fa gobe za su haifi yara su tarbiyyantar da su. Wani irin tarbiyya kake tsammanin irin wayannan matan za su ba ma 'ya'yaye? Saboda ala ayi hal, wasu wataƙila ko ba su sani ba ne, amma ko shakka babu ya kamata su sani cewa wannan musiba ne ko yaya ne, in dai kayan da namiji ke sawa da kowace irin shiga ne, in dai namiji ne yake ɓanta da shi, to bilalazi kina shigan shi kin tabbata tsinanniya a wajen Allah. Kuma Allah ya dinga fushi da ke kenan har sai ran da kika dawo kika bayyana tubanki ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Abin da ya kamata jama'a su fahimta, Allah yana da tsari. Ban san me yasa muke so mu koma tsari irin na dabbobi ba. Allah fa ya bambanta mu 'yan adam da dabbobi ne. Ba nan kawai saboda ya zamanto cewa saboda karramawar da Allah ya mana, walaqad karramna bani adama. Allah ya karrama bani Adam. To idan kuka duba wannan karramawan da Allah ya mana, Allah sai ya mana tsari a rayuwa. Kuma duk abin da ka ga na tsarin mace sai ga ya dace da ita. Duk abin da ka ga na tsarin namiji sai ga ya dace da namijin. To yanzu ban san ya aka yi mutane suke so su canza wannan tsarin da Allah ya wanda yake na hankali ke iya ɗauka zuwa ga tsarin da hankali ba ya iya ɗauka. Yanzu menene abin burgewa ga namiji ya sa kayan mata? Menene abin burgewa ga mace ta sa kayan maza?
Shin ba mu da addini ne? Ko mu maguzawa ne? Ko mu waɗanda suke Yahudawa ne wanda ba su da manufa ta rayuwa da ta addini? Saboda haka ya kamata jama'a mu yi hankalta. Wani abin yanzu su ne in ta taso wani lokaci in ba a sauri an ankarar da mutane kan fitinar ba, to sai ga an waye gari wannan fitinar ta ci al'umma. Yanzu sabon salo ne aka fito, biki ne in za a yi kawai. Za ga mace kawai da babbar riga ta fito ta makala. Gobe ma wata in ta yi aure ce to mu ba su yi. To menene burge haka? Me kuke so ku nuna mutane? Wata darasi kuke so ku nuna mutane? Ko kuma muna rayuwa ne kamar dabbobi ba mu da manufa? Wani irin abu ne wannan? Allah fa yana da hikimar da ya sa ya mana kaya, ya mana ya yi halitta ki a matsayin halittar ki ta mace, ya bakki a macenki. Allah yana da manufar da Allah ya sa ya bar wancan a namijin shi. To dan me yanzu zaki fito yanzu ki zo ki nuna ma Allah bai iya ba? Dan me? Kuma Allah ya faɗa ta harshen manzansa cewa ya tsine masu yin wannan aikin. Amma kwata-kwata mutane ba su damu ba, sai musiba ta mamaye al'umma. Yanzu wannan kaɗai zai iya sa Allah ya fushi da al'umma. Wannan kaɗai. Saboda haka irin wannan halayyar da mutane suke yin shi, to ya kamata su fahimci cewa fa suna jefa kansu cikin musiba da tashin hankali ne. Domin kwata-kwata bata dace da ɗar musulma ta yi shiga irin ta maza ba, bai dace kuma ga ɗan musulmi wanda yake mai hankali, mai cikakken hankali ya shiga irin ta mata ba. Komai akwai tsari. To me yasa muke so mu ruguza tsari na Allah Subhanahu wa ta'ala ya mana? Mutane sun fi so a ya hasabul insanu an yutraka suda. Mutum yana tsammanin Allah ya halicce shi ya bar shi kawai haka kara zube ba tare da an masa tsari ga yadda ya kamata ka rayu, ga wanda ya kamata ka shiga shiganka, ga yadda ya kamata kai kaza. A'a, mutane sun fito kawai sun zo sun zube, sun fito a ba su su yi duk abin da suka ga dama kan abin da ya shafi rayuwarsu. To saboda haka wallahi mu sani cewa abin da muke yi ba daidai ba ne, kuma wallahi ba za mu ga daidai ba in dai wannan halayyar muka ɗauka. Saboda haka kaga yanzu idan kuka duba tsinuwar da Allah ya akan mata, ku duba har ta sai da ya kawo akan abin da ya shafi mutane shiga ɓangare na shigan mata, ya ce wala'ana wani alal mutakhannithina minar rijali wa mutarajjilati minan nisa'i. Haka nan Allah ya tsine ma namijin da yake rakwarkwasa, yake abubuwa irin na mata, da macen da kuma take fitowa ta raka abubuwa irin ta maza. Hatta murya in kika canza tsinanniya kike a wajen Allah. Hatta kai ma murya in ka canza dan ka canza kai kuma kawan mace, tsinanne kake a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Ke ma in kika canza murya ko tafiya kika canza ya koma irin na namiji, tsinanniya kike a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Kai ma ko tafiya ka canza irin ta na mace, tsinanne kake a wajen Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa'innan tsinannun sun taru sun yawa. Yau gashi abin yana nema ya shigo harkan bukukuwa, banda abubuwa da ake ta ƙauyawa, Fulani waye, waye waye, buzaye day, waye Mother's Day, Brothers Day, Father's Day, waye wata shi tsiyan ne, haka ake abubuwa gashi nan. Kuma gaba abin gaba yake ƙarawa. To saboda haka jama'a, nasiha nake yi da jan hankali, kar mu bari Allah ya fushi da mu. Domin Allah yana faɗi a cikin Kur'ani ya ce falamma asafuna taqamna minhum fa aghraqnahum ajma'in. Allah ya ce yayin da suka fusata mu sai muka ɗau mataki a kansu. To ko shakka babu idan aka fusata Allah Subhanahu wa ta'ala zai ɗau mataki ta gaggawa kan al'ummar da suke irin wa'innan abubuwa. Kuma wallahi Allah ya ce wala wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba wa'inda suka yi kaɗai za ta raska ba, za ta haɗa da wa'inda ma hadda ba su yi ba suna gani ana yi. Akwai annabin da yake Allah ya ce masa zan hallaka al'ummarka. Wani annabi daga cikin annabin da Allah da annabawan da Allah ya aiko. Allah ya ce masa zan hallaka mutane 40 cikin al'ummanka, mutane 60, 40 wanda ba su min laifi ba, mutane 60 zan hallaka su wanda suka min laifi. Wannan annabi ya ce ya za a iya Allah mutane 60 da suka maka laifi ka azabtar da su, sannan wanda ba su maka laifi ba me ruwansu? Sai Allah ya ce saboda wayannan guda 40 ɗin suna ganin guda 60 ɗin can suna aikata laifi ba su hana su ba. Shine halin da ake shiga idan aka ga mutane na aikata kaba'i da ba sha'a in ba a hana su ba. Shi yasa Allah ya ce wa amur bil ma'rufi, wato kai kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar.
Ya bunayya aqimis salata wa amur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Wannan yana daga cikin abubuwa da ya kamata mutane su fahimta dangane da abin da ya shafi wannan shige da mata suke. Ya kamata iyaye da suke da san yaransu suna wannan, ku hana su, ku tsawatar musu, ku nuna musu cewa ba haka Allah ya tsara ba, ba kuma haka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tsara ba. Da haka a nan zan tsaya. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi ne da ku baki ɗaya. Abin da ne kuskure, Allah ya fi mani da ku baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.